So jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na fito ne in yi magana saboda kar ku ji shiru. Ango ya ce ya fasa aure. Ya ce ya samar ma kansa lafiya, ba zai yi aure ba, ya fasa. So na ce kar ku ji shiru saboda akwai waɗanda sun riga sun fara tura kuɗin anko, akwai waɗanda sun fara kira, sun fara shiri, akwai waɗanda suka yi alkawari za su yi kaza, za su yi kaza. So dole ne in fito in yi magana. Ni nan da kuke gani na yanzu haka nan, ni abin tausayi ne. Abin tausayi ce ni. Ruwan Lipton tun jiya da daddare nake sha. Kun ga yanayin da na koma, har na rame, ku kalle ni mana. An ce idan ana aure ana gyaran jiki, an ce idan ana aure ana shan magungunan mata. To ni dai da kuka sani ina da uwayen gida, sannan ina da iyaye. Kuma yanzu an zo an min ɗure, kayan matan nan dai na riga na sha. To kuma yanzu an zo an bar ni a haka, ni na san abin da nake ji. Saboda haka da Allah idan kana shirye kaga za ka iya fitowa, saboda an riga an siyo ankon nan. Ankon nan har guda 300 ne aka riga aka fara kawowa. An riga an fara tura kuɗi. So kar abin nan ya zo ya tafi duka a banza. Da Allah idan kaga za ka iya ka fito a ɗaura mana, ni zan zauna. Sannan da Allah, da Allah idan ka san akwai matsala, ina nufin idan fa zalmalulun ka nan baya aiki, ka yi wa Allah, ka yi wa annabin Allah, kar ka zo ka saka ni cikin matsala, mu yi abin da za mu zo mu ji kunya. Saboda kun ga maganar zalmalulun nan ne ya fara girgije auren nan, gashi nan aka zo aka fara tana tangal tangal, gashi nan ta tangale ta karye. Matsalar zalmalulun nan, ka yi wa Allah ka tausaya min, ka tausaya wa kanka, kada mu zo mu tara mutane a taya mu murna, a yi ta fatan alkhairi, mu zo mu ba wa kanmu kunya. Dan Allah, saboda kun ga wannan auren nawa da aka fasa, maganar zalmalulun nan ne ya sa komai ya tangale. Saboda haka da Allah ni nan abin tausayi ne, amma to ina za a ci abinci kaɗai a gidan namiji? Duka mun sani. Idan abinci ne za mu zauna gidan iyayen mu ci gaba da ci, ai ba mu rasa ba. So ba abinci kaɗai ake ci a gidan miji ba, ku kun sani. So kada a zo a ce za a yi abin kunya. Idan ka san kana da wannan matsalan, kai ma da Allah ka yi haƙuri. Kada mu zo mu ba mu iyayen mu kunya, mu ba mu ƴan uwan mu kunya, mu ba mu masoyan mu kunya, mu ba mu maƙiyan mu ma abin magana. Shine kawai. Sannan masu anko, idan za ku iya ku bari kuɗin ku angon nan, idan sabon ango ya fito sai ku karɓa. Idan kuma kuna so a tura muku sai ku yi magana. Yawanci kuna cikin group ɗin. So sai a maida muku kuɗin ku insha Allah. Anti Rashida, ki yi haƙuri. Anti Rashida, ki yi haƙuri. Anti Rashida, ki yi wa Allah ki yi haƙuri. Na san kin ce kar in yi, kin ce kar in yi, kin ce kar in yi, amma Anti Rashida, dan girma Allah ki yi haƙuri. A gaban kowa da kowa nake baki wannan haƙurin. Ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ina jin nauyin ki.